Na shida, sukan ce ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ina masa fatan ya fahimci wannan karatu, kuma idan kana gaba da maulidi ko kana faɗa da maulidi, dan Allah ina gayyatan ka ka saurari wannan karatu. Wannan karatu ne da zai isar da sako da babu zagi, babu cin mutunci, kuma babu taɓa shaksiya. Tsagwaron hujja ne da dalili da kuma toshe shubuhan da ake yaɗawa akan maulidi. Abin da za mu fara da shi shine manzon Allah bai yi maulidi ba kamar yadda suke faɗi. Ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai yi maulidi ba, babu shi a Qur'ani, babu shi a hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai yi maulidi ba, wannan kuskure ne. Amma kafin mu je ga haka, za mu fara yin ta'arifin menene maulidi a larabci. A larabci idan an ce almaulidu, to masdarul mimi ne da yake iya ɗaukan zarfu zamanin ko zarfu makani. Idan an ce almaulidu, ana nufin gurin aihuwa, ma'ana gari kenan, ko kuwa almaulidu zamanin da aka yi aihuwa. To su masu mauludi da suke amfani da suna na mauludi suna nufin murna da zamanin da aka haifi manzon Allah, ko murna da garin da aka haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan kuma ya zo ala waznil maf'ul, sai ya zamo al-mauludu, abin aihuwa. Abin aihuwan shine annabi sallallahu alaihi wasallama. To idan za mu yi ta'arifin mauludi a dunkule, shine farin ciki da abin aihuwa annabi Muhammadu, ko farin ciki da zamanin da annabi Muhammadu ya zo a ciki, ko kuwa farin ciki da gurin da aka haifi annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. To idan kuwa wannan shine abin da ake nufi da almaulidu, to lallai lallai maulidi ya tabbata daga karantarwa na Alƙur'ani da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin maulidi shine a yi murna, a yi farin ciki, a yi walima, a yi annashuwa da zuwan shugaban halitta annabi Muhammadu, annabin rahma sallallahu alaihi wasallam. Idan da za mu duba Ƙur'ani, za mu ga ma'ana na murna da annashuwa da zuwan manzon Allah suna da yawa wanda ba za su kirgu ba. Za mu ga ma kusan mafi yawan Ƙur'ani yana bayyana murna ne da annashuwa na zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da nuni akan halayen manzon Allah, da kuma nuni akan girman manzon Allah da kadarin manzon Allah, wanda yana da yawa ba za su kirgu ba. Ko ina ka taɓa za ka ga yana faɗa maka manzon Allah ne sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallama. Idan kuma muka duba misali sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, za mu samu to ai manzon Allah ya yi farin ciki da aihuwansa. Ga hadisi ingantacce nan wanda Muslimu ya rawaita, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yakan azumci Litinin sabila da a ran Litinin aka haife shi. To kaga azumi yana daga cikin nau'o'in farin ciki, shi yasa annabi sallallahu alaihi wasallama yayi azumi domin ya gode ma Allah da Allah Ubangiji ya kawo shi. Amma idan muka duba, za mu iya tambayan kanmu a daidai wannan gaban, me yasa wato iya azumi annabi sallallahu alaihi wasallama yayi? To ai nau'o'in farin ciki suna da yawa, ba iya azumi ba ne. Misali, in zaka gode ma Allah, zaka iya yin sadaka. In zaka gode ma Allah, zaka iya tara mutane ka raba musu abinci. In zaka gode ma Allah, zaka iya karatun Qur'ani. In zaka nuna farin cikin ka, zaka iya nau'o'in farin cikin da ya tabbata daga Alƙur'ani da sunnan manzo Allah suna da yawa, suna da yawa. Farin ciki ba iyaka a yi azumi ba ne kaɗai an bayyana farin ciki. A'a, hatta a taru a karanta Ƙur'ani farin ciki ne. Hatta a taru a yi gangami farin ciki ne. Kamar yadda za mu ga lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi hijira zuwa Madina, farin cikin da su suka tarbe shi shine su yi gangami, su fito kan hanya suna masa baitoci, suna tala albadru alaina min saniyatil wada'i wajaba shukru alaina ma da alillahi da'i ayyuhal mab'usu fina ji'ta bil amri al muta'i ji'ta sharrafta al madina marhaban ya kai radai. Kamar yanda a wani ɓangaren aka samu mata suna buga duffi, ma'ana suna buga wani abu mai kama da mandiri, suna yaban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wasu kuma suna zagaye tituna suna Muhammadu ya Rasulallah, Muhammadu ya Rasulallah, Muhammadu ya Rasulallah. Wasu kuma suna ce nahnu jiwarun min bani najjari ya habbaza Muhammadin, ya habbaza Muhammadin min jari. To za mu ga waɗannan duka nau'o'i ne na nuna farin ciki wanda bai takaita a iya azumi ba. Saboda haka ka ce annabi sallallahu alaihi wa sallama bai yi maulidi ba, a mustalah na maulidi, a mustalah da muka sani daga abin da su masu maulidi suka tabbatar, wannan ƙarya ne. Sabila da abin da mustalah na masu maulidin ya tabbatar shine maulidi shine farin cikin zuwan annabi. Don haka duk wanda ma ba zai yi farin cikin zuwan annabi ba, Duk wanda a zuciyarsa kuma bai yarda da yayi farin ciki da zuwan annabi ba, wannan ai baya da imani. Sai dai idan kuma mun dawo mun duba me malamai suka ce akai, malamai sun ce ja'izi ne. Ja'izi ne ka yi maulidi, wato ka nuna farin cikinka kaman ka tara mutane ka yi walima, ko ka tara mutane a karanta Qur'ani, ko ka yi sadaka, ko ka yi wani abu, wannan ja'izi ne. Amma ka yi farin ciki kuma a zuciyanka, wannan wajibi ne. Wannan wajibi ne. To da farko, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai yi maulidin kansa ba, da farko wannan shubuha ce wadda ake kawo ta domin a tunkuɗa mutane ga barin ainihin ma'anan maulidin da kuma saƙon da Maulidin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake so ya isar. Saboda ba iyaka a fito a yi rali shine maulidi ba, a'a, wannan azumin shi ma nau'i ne na maulidi. Dan zo kuma na amsa amsan wanda suke cewa me yasa mu ba za mu yi azumin ba, muke fitowa muke nuna farin cikin mu da annashuwan mu. Sannan kuma shubuha na biyu da ake kawowa akan maganan cewa ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai yi ba. To ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai yi ba ba hujja ba ne. Ibn Taymiyyah yana cewa nafiyul ilmi bi shay'i la yaktadi adamu wujudihi. Ka kore ilimin abu a ce baka san abu ba, ba yana nuna babu wannan abun ba ne. Misali, idan ka ce kai baka san annabi yayi maulidi ba, to ba yana nuna annabin bai taɓa yin maulidin ba. Sabila da mene? Alimta shay'an wa ghabat anka ashiya'u. Ka san wani abu, wasu abubuwa da dama sun ɓuya maka. Kamar misalin idan muka ɗauki Kitabun Ruhi na Ibnul Qayyim al-Jawziyya da yake magana akan menene hukuncin yin addu'a wa mamaci bayan yayi wafati, a taro a yi masa addu'a. Yace to da aka masa tambaya akan wannan, sai yake cewa wanda suke cewa ba wato haramun ne ko kwa laifi ne ko bid'a ne a taro a yi addu'a wa macece, ga abin da Ibnul Qayyim yake faɗa, magana mai matukan kama hankali kuma magana mai matukan fa'ida. Yace wa ma yadrihim anna salafa fa'aluhu wa lam yukhbiru bihi ahadan. Wa ya faɗa musu su ce bid'a ne? Ai idan dai har za su ce bid'a ne, to ai ba su sani ba ko salaf magabata, idan an ce salaf su ne alqurunul mufaddala, zamanin manzon Allah, karnin manzon Allah kenan, da tabi'ai da tabi'ut tabi'ina. Yace to ai ba su sani ba ko salaf sun aikata ba tare da sun ba da labari wa kowa ba. Sannan kuma wanda suke cewa annabi sallallahu alaihi wasallama bai yi ba, da yawa ana cewa annabi bai yi ba ba hujja ba ne. A'a, annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana shine hujja. Kamar misali wanda suke dogaro su ce bid'a ne tunda ba su taɓa gani ba. Ga wani abin da al-Imam Shatibi ya kawo a cikin littafinsa Al-I'tisam, wani magana mai daɗin gaske. Yace laysa min sha'anil ulama'i itlaqu lafzul bid'a ko itlaqu lafzil bid'a ala al-umuri al-mustanbita allati lam takun fima sabaqa wa in daqqat masailuha. Yace baya cikin halayen malamai su ce ma abu bid'a ne dangane da abubuwan da ake istinbadin su. Mun san kuma yanda ake a inda ake istinbati. Istinbadin hukunce-hukuncen shari'a ana yin su ne imma a cikin Qur'ani, imma a cikin hadisi, imma a ijma'in malamai, imma a ƙiyasi, imma a ijtihadi. A waɗannan mawaridul istinbadi ƙwaya biyar dole zaka samo wa maulidi gurin zama, ko ka ki ko ka so, ko da a ce kai ne kifaɗi kifaɗi, sai ka samu akwai yanda masu maulidi suka dace da wani abun da ya faru daga cikin waɗannan mawaridu na istinbadin hukunce-hukunce na shari'a. Al-Imam Shatibi ya ce baya cikin sha'anin malamai su ce kaza bid'a ne daga cikin abubuwan da aka yi istinbadin su, ko da wannan abun a zamanin manzon Allah ko sahabban manzon Allah ba a yi wannan abun ba, kai ko da wannan abun mas'alan sa ɓoyayyen abu ne, ba halin malamai ba ne su ce wannan abun bid'a ne. Saboda haka shubha ta farko ta cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai yi ba, to abin da zai tunkuɗe mana wannan shubuhan, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama mu a gurin mu yayi farin ciki da samuwansa. Sannan manzon Allah in yayi azumi ne, to ai ba iya azumi ba ne nau'in abin da ake nuna farin ciki da shi akan samun alkhairi. Musulunci ya tabbatar mana da hanyoyi na nuna farin ciki da dama, amma annabi ya nuna mana azumi kuma bai rufe mana kofan kada mu yi abin da ba azumi din ba, sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Kuma idan mun duba a matsayi na istinbati ko kuma ce a kiyasi, za mu ga manzon Allah da ya je Madina an fito an tarbe shi da gangami da mata da yara, ana wato marabtansa da tala albadru alaina. To masu mauludi za su iya kiyasi su ce mun kwatanta ne da abin da aka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a Madina, duk da ba a Madina sun yi haka ne domin maulidin annabi ba, sun yi haka ne domin zuwan annabi. To ai mu kuma ba mu rayu da manzon Allah ba, ba mu gan shi ba. Duk abin da za mu yi na farin ciki ma dama bai yi karo da abin da Allah ko manzon Allah suka hana ba, wannan ba zai zama laifi ba. Shubha na farko kenan. Shubha na biyu daga cikin abubuwan da ake kawowa domin tunkuɗa maulidi, sai a ce sahabbai ba su yi ba, ai da alkhairi ne da sahabbai sun riga mu yi, sabila da sahabbai sun fi ku san manzan Allah, sahabbai sun fi ku girmama manzan Allah, matan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam sun fi ku san manzan Allah, Nana Fadima ta fi ku san manzan Allah, me yasa ita bata yi maulidi ba? Wannan ma shubha ne mai matukan ban mamaki na cewa ai sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ba su yi maulidin manzan Allah ba. Mu a gurinmu sahabban manzan Allah sun nuna farin ciki da samuwan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Abu ɗaya zan kawo wanda Allah ya sa yake da imani kuma yake da zuciya mai ɗaukan gaskiya zai iya gamsuwa da cewa lallai sahabbai gwargwadon mustalah, gwargwadon bayanin da muka yi akan me mauludi yake nufi, shine farin ciki da zamanin da aka haifi annabi ko farin ciki da garin da aka haifi annabi. In mun ɗauki wannan mustalah ɗin, to da mu samu lallai sahabbai sun yi farin ciki da zuwan manzon Allah ko da ba su ambaci abin da suna maulidi ba. Wani abubuwa da dama wanda mutane ba su ganewa shine sai a ɗauko maka sunan wani fanni ko sunan wani aiki wanda daga baya aka yi ma wannan sunan, aka yi ma wannan aikin suna ta hanyar urfi ko ta hanyar wani abu, sai a ce dole sai ka kawo wannan abun a zamanin manzon Allah, in baka kawo ba wannan abin ya zama bid'a. To izani idan haka ne zaka ƙaryata mazhaba, sabila da babu mazhaba a zamanin manzon Allah. Zaka ƙaryata dukkanin madarisu guda shidan nan na malaman musulunci na duniya, dukka zaka ƙaryata su sabila da babu su a zamanin manzon Allah da irin sunan da yanzu kake ambatan su. Sabida haka ko da sahabban manzon Allah ba su ce muna maulidin annabi ba ne, aikin da suka yi ya tabbatar mana da cewa nau'i ne na Maulidin Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. A misali sahabban manzon Allah wani lokaci annabi sallallahu alaihi wasallama ya fito, da ya fito sai ya tarar da sahabbai suna wato taɗin annabawa. Wannan sahabin yana ce, wa ya fi ban mamaki? Ni wanda ya fi ban mamaki Annabi Musa ne, shine kalimullahi wa kallama Allahu Musa taklima. Wani ya ce a'a, ni annabi Isa ya fi bani mamaki, shine ruhin Allah wanda Allah Ubangiji ya ce wa ruhun minhu. Wani ya ce a'a, ni Annabi Ibrahim shi ya fi ban mamaki, shi Khalilur Rahmani ne. To idan muka ɗauki maulidi a matsayin yin darasin rayuwar manzon Allah, za mu ga a nan su sahabban nan suna darasin wato annabawa ne, suna taɗin annabawa ne. Annabi yana zuwa, me ya ce musu? Annabi sai ya nuna musu shi ma akwai wani abin da Allah ya keɓance shi da shi wanda waɗancan annabawan ba su da shi. Annabi sai ya ce musu, ala wa ana habibullahi wala fakar, ala wa ana sayyidu waladi adama wala fakar, ala wa ana awwalu man tashaqqu anhu al-ardu wala fakara, wa ana awwalu shafi'in wa awwalu mushaffa. Wannan yana nuna maka cewa wato annabi sallallahu alaihi wasallama yayi murna ko ya faɗi wasu kalma domin ya nuna irin girma wanda Allah Ubangiji yayi masa. Akwai abin da ya kamata na faɗe shi dangane da shubuhan farko wanda ake yaɗawa akan annabi sallallahu alaihi wasallama bai yi ɗin nan ba. Na kawo mana maganan azumi, ya tabbata annabi ya yi azumi kuma farin ciki ne da samuwansa. Amma ban kawo mana kissan Suwaibatul Aslamiyya ba. Suwaibatul Aslamiyya wata mata ce wanda tana daga cikin wanda suka shayar da manzon Allah. Ran da aka haifi manzon Allah sai ta zo da gudu gidan Abu Lahab, ta ba shi labarin lallai ɗan ɗan uwanka ya haifi ɗa mai sifa mai kyau. Farin ciki Abu Lahab, dama ku yangarsa ce, sai ya ce na ‘yanta ki. Dalilin ‘yanta ta da ya yi, aka yi mafarki, wannan hadisi mawqufi ne wanda Bukhari ya fitar da wannan hadisi, an yi mafarkin Sayyidina Abdullahi ibn Abbas ya yi mafarkin Abu Lahab yana cikin azaba, ya tambaye shi ya ce kana wani hali? Yace ina cikin azaba, amma duk ranar Litinin da Alhamis ana sassauta min azaba sabila da na yi murna da zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma na yi yanta baiwa na Suwaibatul Aslamiyya lokacin da ta bani labarin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Shine wani daga cikin Nasiruddin Dimashqi yake cewa idza kana haza kafirun ja'a zammuhu bi tabbat yadahu fil jahim mukhallada ata annahu fi yawmil ithnain da'iman yukhaffafu anhu lis-sururi bi ahmada fama zannu bil abdi allazi tula umrihi bi ahmada masruran wa mata muwahhida. Wannan dalili ne wanda hatta Ibn Hajar al-Asqalani ya kawo shi cikin hujjojin da yake nuna mutum ya iya farin ciki da samuwan manzon Allah, kuma dalilin haka ya zama masa dalilin samun rahman Allah da kuma dalilin samun kuma gafara daga gurin Allah. Manya-manyan shubuhohin da za mu tunkuɗa wannan karisa ko wannan wato abin da ake so a kawar da mutane akan farin ciki da samuwan manzon Allah, sai mu fara tambaya ƙarƙashin wannan point ɗin, sai mu ce shin Alƙur'anin da aka haɗa a zamanin Sayyidina Abubakar, annabi ya haɗa Ƙur'ani? A zamanin manzon Allah ba a taɓa rubuta Alƙur'ani a takarda ba. A zamanin manzon Allah a ganyen bishiya da siddin doki da duwatsu da fatu, a nan aka rubuta Alƙur'ani, yana raba ne baya tare guri guda. Sai a zamanin Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu, bayan ma'arukatul Yamama wanda aka yi hijira yana da shekara 12 a zamanin Sayyidina Abubakar, an kashe mahaddata Ƙur'ani wajen su 70. Aka zo gurin manzan, aka dawo daga yaƙi, Sayyidina Umar ya zo ya samu Sayyidina Abubakar, ya ce ina ba da shawarin a haɗa Alƙur'ani, ni ina ba da shawarin mu tattara Alƙur'ani sabila da kar Ƙur'ani ya kubuce mana da saboda mutuwan mahaddata Alƙur'ani. Sayyidina Abubakar me ya ce? Sayyidina Abubakar sai ya ce lam akun li af'ala amran ma fa'alahu Rasulullah, ba zan iya aikata abin da manzon Allah bai yi ba. Kaga a nan mene? Anan ya nuna maka Sayyidina Abubakar ya nuna hada Qur'anin nan tunda manzon Allah bai yi ba, ba zan iya hadawa ba tunda annabi a zamanin sa bai hada ba. Me Sayyidina Umar ya ce? Sai Sayyidina Umar ya ce innahu wallahi khairun, wallahi wannan hada Alqur'anin alkhairi ne. Shikenan kuwa sai aka hada Alqur'ani din kuma ya zamo alkhairi. Wannan yana nuna mana cewa wato yin wani abu ko da a ce wannan abin annabi bai yi ba, idan alkhairi ne ba laifi ba ne ma dama bai saba ma dokan manzon Allah ba. Allah Ubangiji yana faɗa mana a cikin Alƙur'ani, la khaira fi kasirin min najwahum illa man amara bi sadaqatin aw ma'rufin aw islahun bainan nas. Babu wani alheri cikin taruwan mutane sai wanda ya umarni da sadaka ko kyakkyawan aiki ko kwa wato gyara tsakanin mutanen da suka samu saɓani a tsakaninsu. Na biyu, shubuhan da masu kawo cewa annabi bai yi ba, za mu wajjahantar musu da wannan shubuhan domin su ma su ba mu amsa. Shin annabi sallallahu alaihi wasallama sau nawa yayi sallan tarawihi? Sallan tarawihi shine sallan nan da ake yi a cikin Ramadana bayan sallan lisha wanda ake kiransa asham. A yi salloli raka'a bibbiyu, a yi shi raka'a bibbiyu sau biyar, daga ƙarshe a zo a cika da shafa'i da wutiri, ko ko a yanda ya zo a Malikiya saɓanin haka. To wannan sallah kamar yadda ya tabbata a ingantattun hadisi, so ɗaya manzon Allah ya fito yayi wannan sallah. Washi gari aka yi gangami ana jiran manzon Allah, annabi bai fito ba. Sahabbai sai suka yi ta jira, sai washi gari annabi ya ce musu abin da yasa ban fito ba, ban fito ba ne saboda kar a farzanta muku. Tun daga wannan ranan ba a sake sallan tarawihi jam'i a masallaci ba har bayan wafatin manzon Allah. Ba a sake tarawihi jam'i a masallaci ba har bayan wafatin Sayyidina Abubakar. Sai a zamanin Sayyidina Umar, Sayyidina Umar ya haɗa mutane ya ce ina ganin ku yi koyi da limami ƙwaya ɗaya wajen yin sallan tarawihi. Washe gari da Sayyidina Umar ya fito ya ga an yi gangami ana sallan tarawihi a bayan limami ɗaya, sai ya ce ni'matul bid'atu hadhihi, ma dalla da wannan bid'a. Kaga annabi bai yi ba, Sayyidina Abubakar bai yi ba. Amma ƴan uwanmu da suke cewa kafa mana hujja da cewa annabi bai yi maulidi ba, sai dai kuma da su muke yin sallan tarawihi a cikin Ramadana, duk da kuma tarawihi yana da falala mai girma, haka kazalika shi ma maulidin yana da falala mai girma. Har yanzu shubha na ƙarshe akan annabi bai yi ba shine sallan tahajjudi. Tahajjudi shine sallan da ake yi cikin dare, wanda sai dare ya rufa ka ga mata sun fito, ana gangami a tafi masallaci a je a yi salloli. Wannan abu ne mai kyau, amma kuma sallan tahajjudi annabi bai taɓa fitowa cikin dare ya ce a zo a yi sallah ba, bai taɓa ba tun da yake, tun da annabi yake bai taɓa yi ba, annabi bai taɓa yi ba, sahabbai ba su taɓa yi ba. Amma kuma da su muke yin sallan tahajjudi, duk da cewa sallan tahajjudi bid'a ne. Amma Idan suka zo suna challenging ɗinmu, me yasa kuke maulidi, annabi bai yi ba, sahabbai ba su yi ba, he mu tambaye su, me yasa muke sallan tahajjudi da ku, annabi bai yi ba, sahabbai ba su yi ba? Hujjan da suka bamu akan dalilin da yasa suke sallan tahajjudi, wannan hujjan da mu ba su dalilin da yasa muke yin maulidin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sai shubuha na biyu, kamar yadda na faɗa mana, sukan ce ai sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama ba su yi maulidi ba. To na kafa mana hujja da cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tarar da sahabbansa suna taɗin annabawa, kaman suna maulidin annabawa, duk da su ba su ambaci abin da sunan maulidi ba. Kaman yadda a zamanin manzon Allah ba a ce ma nahawu, ma ilimin nahawu suna nahawu ba, ba a ce ma ilimin sarfu suna sarfu ba, ba a ce ma wata ta'ifa mazhaba ba, ba a ce ma wata tafiya makarantar Qur'ani ba, ba a faɗa ba, ba a faɗa ba kwata-kwata. To haka a wannan lokacin babu wani suna sunansa maulidi, amma amaliyan tatbiqiyan sahabban manzon Allah sun zauna suna irin dirasan yanda annabawa suke da darajoji da yanda annabawa suke da mazaya masu girma. Annabi sai ya zo ya ɗaura musu akai, ya ce to annabi bai kore su ya ce ku tashi, wa ya ce muku ku zo ku zauna kuna taɗin abin da ba a saka ku ba, ni na ce muku ku zo ku zauna. Annabi bai yi haka ba. Da ya zo sai ya ce Nuhu, Ibrahimu kalilur rahmani wa huwa kadhalik, wa Musa kalimullahi wa huwa kadhalik, wa Isa ruhullahi wa huwa kadhalik. Annabi sai ya ce wa ana habibullahi wala fakr, ni ne masoyin Allah, ba alfahari nake yi ba. Wa ana awwalu man tashaqqu anhu al-ardu, ni ne wanda ƙasa za ta fara budewa na fito gobe kiyama. Wa ana awwalu shafi'in, ni ne wanda zan fara ceto. Wa awwalu mushaffa'in, ni ne wanda Allah zai fara ceta. Mu a gurin mu wannan dalili ne da zai iya ba mu daman mu zauna tsakanin mu mu yi bita mu junan mu akan rayuwan sayyiduna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Amma ga wasu shubuha wanda za mu wajjahar da su ga waɗanda suke kawo wannan shubuhan na cewa sahabbai ba su yi ba. Babban shubuhan da za mu fara tambayan su, shin zaman tafsirin Alƙur'ani da muke yi a Ramadana tare da ku da majabaki a saka a gidajen rediyo, shin annabi ya taɓa irin wannan zaman majabaki yana ja shi yana fasawa? Annabi bai taɓa yi ba. Idan ka ce kana zaman tafsiri ne a Ramadana domin a watan Ramadana aka saukar da Qur'ani, shahru Ramadana allazi unzila fihi alquran, sai kana so ka raya watan Ramadana da karantar da Qur'ani da fassara Alqur'ani domin mutane su fahimci ma'anan Alqur'ani, to ya zamo maka dole idan Rabiul Awwal ya zo ka tara mutane, ka musu tarihi, ka musu muzakara na wane ne annabin da ya zo da Alqur'ani. Haza bi zaka, wannan zaka auna shi ne da wancan. Hujjan da ka bayar ma tafsirin da kake yi a Ramadana domin ka fahimtar da mutane ma'anoni na Alkur'ani shine hujjan da ya kamata ka ba ma kanka a Rabiul Awwal, ka zo ka wayar wa mutane kai akan wane ne annabin musulunci, waye aka haife shi a watan Rabiul Awwal. Shubuha na biyu, akwai wani abun da zai ba mu mamaki, waɗanda suke ce mana ba su yarda mu yi taro domin maulidi da girmama manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam, at the same time za mu gansu suna caca da Alƙur'ani. Menene caca da Alƙur'ani? Za a zo a karanta Ƙur'ani, a yi rigaye-rigaye na musabakan Alƙur'ani, wanda wannan musabakan nususu sun zo da yawa, maganganun magabata sun zo da yawa akan sukan musabaka na Alƙur'ani, sabila da abubuwan da yake haddasawa na riya da abubuwan da yake haddasawa na yin abu ba dan Allah ba, na rashin ikhlasi da yawa an soka. Amma waɗannan da suke ce kar mu yi maulidi bid'a ne saboda annabi bai yi ba, babu yanda za su kawo maka ga gurin da annabi ya taɓa musabaka, ko ga gun da sahabbai suka taɓa musabaka, ko ga gun da tabi'ai suka taɓa musabaka. Gaba ɗaya magabata salafu babu wanda ya taɓa yin musabaka, amma su suna yi, ya halatta. Amma kuma Maulidin Manzon Allah bai halatta ba. Dan uwana, hujjan da ka bayar ma kanka domin kai musabakan Alqur'ani shine hujjan da zan baka lokacin da kace me yasa nake maulidin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wannan Alqur'anin da kake musabaka akan tan kuma ka sani wanda ya zo da Qur'ani shine Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam. Idan kayi musabakan Qur'ani, ya kamata ka tara yara ka yi musu musabaka akan sanin manzon Allah da kuma sanin tarihin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shubuha na uku, wanda shine shubuhan da zan ba su tambaya a ƙarshe a shubuha na biyu da na kawo, shine shin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sun taɓa yin biki na birthday? Biki na birthday babu wanda ya taɓa yi. Ƙaramin abu da zan bayar ma duk mai hankali, duk mai hankali, ko baka da ilimi ko baka san komai ba a duniyan nan, zan baka wannan namuzajin kuma ka je ka auna. Birthday da ake yi, ka ce yau na zo ina farin cikin ran aihuwa na, wanda wannan birthday shine farin cikin ran aihuwa. Gwamnoni suna yi, Ministoci suna yi, ‘ya'ya suna yi, iyaye suna yi, mata suna yi, yara suna yi. Ba mu taɓa jin an yi kyarma an ce birthday biɗa ba ne. Haramun ne kar ka yi murna da ranar aihuwanka saboda annabi bai yi murna da ranar aihuwansa ba. Ba mu taɓa ji ba, ba mu taɓa ji ba. Amma kuma sai a ce kai ka yi birthday ka ba laifi ba ne, ka yi birthday ma uwanka ba laifi ba ne, ka yi birthday ma ɗanka ba laifi ba ne, amma kuma ka yi birthday ma annabin Allah, shugaban halittun Allah, zaɓaɓɓen Allah, wanda ya zo maka da musulunci da imani, wannan laifi ne. Idan ka duba cikin wannan akwai asara a ciki, kuma akwai mamanga, akwai zalunci a ciki. Don haka duk wanda ya yarda da cewa zai yi farin ciki da ran aihuwansa ko ran aihuwan wani, wannan mutumin ya lazimce shi ya nuna farin cikinsa da aihuwan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wallahi, wallahi, duk wanda waɗannan abubuwan za su zo gabansa ya murƙushe su, ya miƙe kafa a kansu, wallahi tallahi ba yi da imani. Wanda suke ce mana maulidin da muke yi ya saba, ana kaza ana kaza, muna kiran ku da ku zo ku mana maulidin da wannan maulidin babu irin wannan bid'o'in a ciki. Ko da so ɗaya mu gan ku kun hau mimbari kuna marabtan watan da aka haifi annabi, kamar yadda muka gan ku kuna marabtan shekaran da aka sami 'yancin kai. Ko so ɗaya mu gan ku kun taru a masallaci kuna marabtan zuwan annabi ta hanyar karanta tarihin annabi, kamar yadda kuke wa'azin ƙasa a gunduma, kuke wa'azin ƙasa a local government, kuke wa'azin ƙasa a ko ina da ko ina. Annabi yana bin ku bashi, annabi yana jiran ku. Shi annabin sallallahu alaihi wasallama me ya muku da ba za ku yi masa kamar yadda kuka yi ma abubuwan ku na rayuwar duniya ba? Wannan shine shubuha ƙwaya uku da na tura musu ƙarƙashin point na sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba su yi ba. Sai shubuha na uku wanda suke kawowa, sukan ce kullu bid'atin dalala, kowace biɗa bata ce. Dan haka tunda kullu bid'atin dalala, duk abin da aka farar bayan annabi, tun lokacin da aka saukar masa da al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina, suka ce duk abin da aka farar bayan wannan annabi bai san da shi ba, dan haka biɗa ne, kafirci ne. Wannan ƙarya ne. Ba zan so na shiga cikin maganin biɗa na wasa'a ba. Akwai biɗa, kuma menene biɗa yake nufi? Sannan kuma da akwai menene wannan kullu ɗin da annabi ya ce kullu bid'atin dalala ko wa kullu muhdathatin biɗa, kowane abin da aka farar da shi biɗa ne, wa kullu bid'atin dalala, kowace biɗa bata ce. To wata irin biɗa ce? Idan dai har da yanda ɗan izala yake kallon duk abin da bai yi ba, duk abin da annabi bai yi ba, da wannan sifan da shi yake kallo ya ce maulidi haramun ne tunda annabi bai yi ba, kullu bid'atin dalala. In dai wannan fassaran da ka ɗauka kalakanta shi wa maulidi, to duk duniya yanzu duk musulmi ya halaka, sabila da kowane musulmi ya dilmiya a biɗa, sabila da duk abubuwan da manzon Allah ya bar mana na shari'a da addini an canja, ya samu canjuwa sabila da canjuwan zamani. Misali, masallacin Ka'aba ba yanda annabi ya bari ba haka yake ba. Misali, kabarin manzon Allah a yanzu da zaka je Makka zaka samu an saka zinare, an saka azurfa, an saka gwalagwalai, an rufe kabarin manzon Allah da shi. Masallatai an musu ado, kamar masallacin manzon Allah tankan dabino ne aka rufa da shi, wanda idan ka zo sallah masallacin manzon Allah sahabbai sukan zamo cikin tabo. Amma yanzu masallaci zaka sha AC, ka yi bacci, ka yi wannan, ka yi wannan, wanda duk da ƴan uwanmu ƴan izalan nan da su muke waɗannan abun, amma sun mance da wa kullu bid'atin dalala. Sai an zo kan maganan aihuwan manzan Allah da murnan zuwan manzan Allah, lokacin ne suke tuno da hadisin wa kullu bid'atin dalala, bayan sun kwanta cikin biɗa, sun ci biɗa, sun sha biɗa, suna tafi akan biɗa, amma duk sun mance waɗannan ba biɗa ba ne. Ya Allah, ka haska zuciyarmu da hasken ƙaunan sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Shubhan da zan basu akan wa kullu bid'atin dalala, yaya za ku yi da sayyiduna Umar da yace ni'matul bid'atu hazihi, lokacin da ya fito ya samu mutane sun taru suna tarawihi, bayan da suna yi a rarrabe, ce musu su haɗu suna yi ƙarƙashin liman ɗaya, da ya zo ya ce musu, ya ce ni'matul bid'atu hazihi, to yaya za ku yi min da sayyidina Umar? Za ku ce ma sayyidina Umar dan biɗa kenan? In za ku ce ma sayyidina Umar dan biɗa, to mun yadda a faɗa mana yan biɗa, mun yadda a faɗa mana riƙaƙƙun yan biɗa. Amma in sayyidina Umar ba dan biɗa bane a wannan mawkifin, tunda ku kuna ce kullu bid'atin, duk biɗa, to ga sayyidina Umar kuma yana cewa ni'matul bid'atu hazihi, to ko sayyidina Umar wato na jiran ku ba mu amsa. Sannan yana daga abubuwan da za mu tunƙarar muku ƙarƙashin tahaddin da kuke mana akan wa kullu bid'atin dalala, akan dalili ne da zai sa ba za a yi maulidin manzon Allah ba. To Muna jiran ku kawo mana yanda ake kiran sallan farko a zamanin manzon Allah. A zamanin manzon Allah kiran sallan farko na ranar Juma'a, kiran da yanzu ake ce masa kiran wanka kenan ko, wanda ake yi ƙarfe 1 a masallatan da suke sallah ƙarfe 2 kenan ko, wannan kiran ba a taɓa yi a zamanin Annabi ba, ba a taɓa yi a zamanin Sayyidina Abubakar ba, ba a taɓa yin a zamanin Sayyidina Umar ba. A zamanin Sayyidina Usmanu ne Sayyidina Usmanu ya aka fara wannan bid'a din. Wanda na san wani basalafe riƙaƙƙe da ya zo kan wannan nukudan na maganan kiran sallan farko ranar Juma'a sai ya ce a wannan ai bid'an Usmanu ne, wannan ai bid'an Usmanu ne, wai Sayyidina Usmanu ne ake ce masa dan bid'a, wannan ai bid'an Usmanu ne, wannan ai bid'an Usmanu ne. To kiran sallan farko da ake ranar Juma'a Annabi bai yi ba, sahabbai ba su yi ba, Annabi bai yi ba, Sayyidina Abubakar bai yi ba, Sayyidina Umar bai yi ba, Sayyidina Usman bai yi ba, Sayyidina Ali bai yi ba. Saboda haka dan menene wannan wa kullu bid'atin din ba za ta hau kan wannan azanul awwal yawmil juma'ati ba? Kazalika hada Qur'ani a zamanin Sayyidina Usman. A zamanin Sayyidina Usman duk Qur'anan nan da yake hannun mutane a amsar, a garuruwa Iraki, Kufa da sauransu, Sayyidina Usmanu sawa yayi aka tara waɗannan Qur'anan aka ƙona su sabila da saɓanin qira'atu wanda yake so ya haifar da fitina tsakanin al'umman musulmi. Sayyidina Usman yasa aka karɓo masa nuskha na Alƙur'ani wanda yake hannun Sayyidatuna Hafsa, ‘yar Sayyiduna Umar. Aka karɓo wannan nuskan. Da wannan nuskan aka yi amfani aka fitar da Al-Mushaful Usmani, wanda har yanzu Ƙur'anin da yake hannunmu ya bambanta nesa da Alƙur'anin da Sayyidina Usmanu ya haɗa. To wannan ma wata bid'a ce. Hatta Ƙur'anin da kake karantawa ta cika fal da bid'a, amma da irin suran da kai kake gani. Amma ni ba da irin suran da nake gani ba. Tunda kai irin suran da kake ganin bid'an shine wa kullu bid'atin dalala. Duk wani abin da aka yi wanda ba annabi ba ne yayi bata ne. To Qur'anin da kake karantawa ma akwai bid'a a ciki, bid'a ce a manzurin ka ba a manzuri na ba. Har yanzu tarqimul Qur'an, yin wasula ma alqur'ani. Hajjaj ibn Yusuf as-Saqafi a zamanin Umayyawa shine yayi wasula ma alqur'ani. Da idan ka zo ba za ka bambance abubuwa da yawa ba, sabila da babu wasali, babu ‘ya'ya, babu ɗigo, babu komai, haka aka haɗa alƙur'anin. A zamanin Umayyawa Hajjaj ibn Yusuf shi ya saka aka yi waɗannan, wanda a yanzu a wannan zamanin za ka ga an yi ma ƙur'anin ado, bangonta an masa wani kwalliya, an saka masa. Kila idan wani ya zo zai maka maulidi, magana akan maulidi, sai ya ce to ai ku kun ce maulidi addini ne, don haka tunda addini ne a nemo masa muhalli. Eh, mauludi addini ne, kuma za mu faɗa maka mahallinsa a cikin addinin. Amma tunda alƙur'ani ma addini ne, waɗannan abubuwan da aka ƙaƙƙara na bango da abubuwan da aka shigo da shi na wasula da yamala da sauransu, duk annabi bai yi ba. Annabi bai ma san da wani abu sunansa yamala ba. Yamalan idan ma akwai ta to cikin karantarwa ne, amma ba sunanta yamala ba. Kamar yadda mu muna faɗa muku a yanzu, maulidin tana nan da aikatuwanta a zamanin annabi sallallahu alaihi wasallama, amma ba a mata suna da mauludi ba. To haka waɗannan abubuwa suna nan, amma ba a musu suna da abubuwan da muke ambatan su ba sai bayan wasu lokuta. To don haka hujjan da zaka bayar ma waɗannan su ne hujjojin da mu kuma za mu bayar wa mauludi. Ga wata ƙasurguman bid'a wanda babu wanda ya kai su ɗabbaka wannan bid'a. Babban bid'a ƙatotuwa gundumemiya ita ce bid'an yin ado wa masallaci. Wanda bid'an yin ado wa masallaci ya tabbata daga ingantattun hadisai, musamman hadisin da Abu Dawud ya rawaita, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ma hana ana ado wa masallaci. Ya ce ma umirtu bi tashyidil masajidi, ba a mun umarni ina ƙawata masallatai ina musu ado ba. Ga hadisin Abdullahi ibn Abbas da yake cewa la tuzakrifunnaha kama zakrafatil yahud wan nasara, wanda Ibn Hibban ya rawaita. Za ku na ƙawata masallatai kamar yadda Yahudu da Nasara suka ƙawata wazajen bautansu. Wanda idan muka duba sharhu sunna na al-Imam al-Baghawi za mu ga dogon bayani akan munin bid'an mai da masallaci a bar ado, a bar kwalliya da a bar alfahari, wanda yanzu babu a inda ba a yi. Hatta haramin Makka idan ka je, kullum gold da zinaren da zaka gani yau daban da wanda zaka gani gobe, wanda zaka gani gobe daban da wanda zaka gani jibi. Kullum technology na karuwa, ana daɗa gyara ado da ƙawata masallacin. To ya kai ɗan uwana, idan masallacin manzon Allah da da aka rufa shi da tankan dabino da azara, Idan masallacin manzon Allah da idan an yi ruwa a zamanin manzon Allah taɓo yake cika masallacin, zamani da development na duniya ya kawo mu lokacin da an liƙe shi da zinare ta ko ta ina, an shayyada shi, ko ina wuta ne, ko ina haske ne cikin wannan masallacin. To shikenan, son annabi ne za mu bar shi a cikin wata bautaka? San annabi ne da mu barta a ɓoye kawai? Dole mu ma mu zamanantar da san annabin, mu yi sabon ɗinki, mu yi sabon ado, mu saka tutoci, mu fito mu nuna ma duniya izzan Annabi Muhammadu, mu nuna ma duniya girman Annabi Muhammadu da mabiyan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, abun kaunan mu, abun kaunan Allah ta'ala. Saboda haka yana daga cikin bidi'o'i wanda za mu wajjahan muku ƙarƙashin wa kullu bid'atin dalala, yin ado wa masallaci. Wannan annabi ya hana, amma an yi musharaka cikin wannan bid'a. Ba mu taɓa jin kuna yakan wannan ba. Wani abun da zai baka mamaki, akwai wani lokaci a zamanin manzon Allah, abun wani ya ɓata a masallaci, wani mutum abinsa ya ɓata, sai ya tashi yana cikiya. Annabi sai ya yi addu'a ya ce, Allah ya sa kar ka tsinci wannan cikiyan da kake yi din. Sabila da masallaci ba gurin cikiya ba ne, wajen bautan Allah ne. To abin da zai baka mamaki, ana sallah a masallacin ɗan izalin da yake ce maka maulidin bid'a ne, zaka ga an ɗaga ƙoƙo ko an ɗaga kwando, an ce to fi sabilillah, fi sabilillah, fi sabilillahi wa rasulihi. A ina annabi ya taɓa tayar da wani sahabinsa ana fi sabilillahi wa rasulihi? Annabin da ya hana ma a yi cikiya a masallaci, yau kuma ka zo kana ce fi sabilillahi, ka mai da masallaci wajen roƙo, ka mai da masallaci wajen bara. Baka yi tahaddi ma kanka, ka yi challenging ma kanka akan wannan ƙazamar bid'an ba, sai da ka gama muna son manzon Allah mu zaka mana tahaddi. Dan haka mun mayar maka duk tahaddin da zaka mana akan maulidi. Muna da tahaddi guda 100,000 wanda zamu maka akan ƙasar guman bid'o'in da kake kuma ka buya cikin wannan bid'an, ka ƙi ka fito da naka kai. Allah ya ƙara mana son Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wata ƙasar guman bid'an, kun ga ƙarƙashin wannan wa kullu bid'atin dalala din, wallahi zamu iya kawo musu shubha 5,000 ƙarƙashin wannan wa kullu bid'atin dalala, wanda zai tabbatar maka da waɗannan mutane akwai ha'inci, akwai cin amana cikin hana su yin Maulidin Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Daga ciki, taruwan ɗaurin aure. Annabi ya taɓa tara mutane don a ɗaura aure? Ba a taɓa yi ba, ba a taɓa taron ɗaurin aure ba, balle ma taron ɗaurin aure har a kai shi masallaci. Wanda a nan Bauchi, kasur gumin masallacin Izala na Gwallaga, idan ka kai ɗaurin aure nan sai ka ba da kuɗin liman, sai ka ba da kuɗin liman. Ka faɗa mana yadda annabi ya taɓa tara mutane ya ɗaura aure. A gayyato wannan, a gayyato wannan, ango ya zo ya sa kaya ya yi ado yana. Ka faɗa min yadda manzon Allah ya taɓa yi. Babu, baka isa ka kawo ba. Oh, ranan da ka amarce ka angwance, za ka yi sabon kaya, kana sheƙin haƙori, kana ƙamshin turare, kana ɗaga babban riga, ana ce maka ango, an raba goro da minti saboda jin daɗin amarya aka maka, za a kawo maka amarya gidanka. To dan Allah, dan Allah, ni da na raba minti, na raba goro, na raba kuɗi, na sa sabon kaya, na ce ina murnan samuwan annabi na Annabi Muhammadu. Me laifina? Menene laifina? Wallahi, wallahi, duk wanda yake bin izala akan wannan son zuciya, wallahi an masa mamunga. Muna roƙon izala ko so ɗaya su mana maulidin da ko so ɗaya su mana irin nasu wanda za mu kwaikwaya, tunda mu namu mun cika shi da bid'o'i da kurafatu da kuza'abalatu, su mana irin wanda za mu kwaikwaya. Amma in ba haka ba, idan wasu suka ce muku makiya annabi, za mu yi gom. Mu ma in waje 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 yayi waje, za mu ce wannan abin naku akwai alaman kin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama a ciki. Shubuha ta huɗu, sukan ce ai ran aihuwan annabi ya dace da ran da annabi yayi wafati. Annabi an haife shi ran Litinin kuma ya yi wafati ran Litinin, saboda haka ya dace. Allahu akbar! To ai annabi sallallahu alaihi wasallama ba irin mu ba ne. Akwai wani hadisi, duk da hadisin da yawa sun nakara wani mutum cikin rijalul hadis din, hadisin hayati khairul lakum wa mamati khairul lakum, amma Ibnu Hajar al-Asqalani ya yabi hadisin. Annabi yana cewa rayuwa na alkhairi ne, wafati na alkhairi ne. Kuma abin da da su daɗa ganewa a ƙarƙashin wannan shine, ga wani hadisi nan wanda yana cikin Sunan na al-Imam nasai, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa khairu ayyamikum yawmul juma'a fihi khuliqa Adam wa fihi qubit. Fiyayyen ranakunku shine ranan Juma'a. Ran Juma'a aka halicci Annabi Adam, kuma ran Juma'a aka ɗauki ran Annabi Adam. To.
To an halicce shi ran Juma'a, an ɗauki ransa ran Juma'a, amma Annabi sai ce fiyayyen ranan ku shi yafi daraja. Me yasa Annabi bai ce ya zama ran bakin ciki ba shi ran Juma'a, kuma a ran Juma'an aka ɗauki ran Annabi Adamu? Dan haka wannan shubuhan naku fau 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 bata yi ba, ba a gamu ba, kuma babu yanda za a yi a gamu a wannan ɓangaren. Har yanzu wata shubuha wanda zai tabbatar muku da cewa da suke wai an haifi Annabi ran Litinin, an yayi wafati ran Litinin, dan haka bakin ciki ake ko farin ciki ne, sai mu tambaye ku, ana yin azumi a ranar Litinin. Wannan azumin ranar Litinin din, bayan Annabi ya yi wafati an bar shi ne sabila da ana bakin ciki da wannan ranar Litinin din? Ba a bar shi ba, har gobe ana yi, kuma domin nuna farin ciki ga aihuwan Sayyidina Rasulullahi, shugaban halitta, shugaban duniya da lahira. Allah ya kara mana san Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Shubuha ta gaba bayan wannan shubuhan, sukan ce ai shi maulidi, wanda suka fara maulidi Shi'a ne, Shi'a al-Fatimiyun su suka fara maulidi. Wannan ƙarya ne wanda Wahabiyawa suka ƙirƙira. Ba Fatimiyun su suka fara maulidi ba. Mu a gurinmu maulidi da sifansa na aikatau tana nan a zamanin Annabi da sahabban Annabi, wallahi. A'a, idan ma akwai maulidin da za a ce an farar da shi nau'insa, to wani nau'i ne na far'in wancan, shine nau'i na ihtifal, biki, mai da wannan ranar ranar biki, ranar jin daɗi, ranar da za a tara mutane, ranar da za a yi gangami. To ai wannan kuma abu ne sahal ya kai ɗan uwana, abu ne sahal, don malaman musuluncin duniya babu malamin da ya ce maulidi haramun ne duka. Ainihin malamai nake maka magana, kar ka kawo min barayin littattafai. Ba ina maka maganan barayin littattafan malamai irin su Usaimin, irin su Fauzan, irin su Ali Sheikh, irin su Albani, ba su nake magana ba. Ba su nake magana ba. Ba ina maka maganan mu'asirun wanda na yi zamani ɗaya da su ba ne, ba su ba. Ina maka maganan kitatiman malamai magabata, babu malami ko ɗaya da ya haramta maulidi. Kuma zan zo kan malamin ka Ibn Taymiyyah, na ji wai me yasa kake gudun Ibn Taymiyyah akan maulidi, amma duk yanda kaje sai kana cika mana baki kana ce mana Ibn Taymiyyah ka, Ibn Taymiyyah ka, amma in an jingina maka shi akan Maulidin Manzon Allah sai ka ware ka bar shi, dan ya zo da gaskiya a wannan lokacin. Zan zo wannan matakin insha Allah. Saboda haka maganin cewa al-Fatimiyuna su suka farar da maulidi, wannan ukzuba ce da Wahabiyawa suka kirkira ta, ba haka ba ne. Kaddara ma tasliman jadaliyan, su al-Fatimiyuna din su ne suka farar da yin maulidin. Wa ya ce maka idan mutum mai aikata kurakurai ya aikata alheri ba a kwaikwayonsa akan wannan alherin? Ana kwaikwayonsa akan wannan alherin. Ga ingantaccen hadisi nan wanda Muslimu ya rawaita, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya je Madina, he ya samu Yahudawa suna azumtar ranar Ashura. Ya ce musu dan me suke azumta? Suka ce ranan ne Allah ya tseratar da Musa ya halakar da Fir'aun. Manzon Allah me ya ce? Nahnu aula bi Musa minkum, mu muka fi cancanta da Annabi Musa akan ku. Annabi ya azumci Ashura. Annabi bai ce musu ku Yahudawa ne ba mu koyi da ku, a'a, Annabi sai ya azumci Ashuran. Kaga wannan menene? Wannan yana nuna maka ko da mutum mushriki ne idan ya zo da aikin alheri zaka iya kwaikwayonsa akan wannan. Shedan ma ya zo da alheri an kwaikwaye shi. Shedan ma ya zo da alkhairi yayi umarni kuma Annabi ya ce mai gaskiya ne, sadaqaka wa huwa kadhubun. Shedan ya zo ma Abu Huraira, kissa ne mai tsawo ba lokacin da zan bayar da ita. Daga ƙarshe ya bashi Ayatul Kursi, ya ce wannan idan ka karanta ba wani abin da zai same ka na sharri da fitina. Da ya zo ya faɗa wa manzon Allah, Annabi ya ce sadaqaka, gaskiya ne abin da ya baka, kuma abin da ya faɗa maka gaskiya ne, amma wa huwa kazubun, maƙaryaci ne. Dan haka mutumin banza zai iya barar da abin kirki kuma a yabe shi akan wannan abin kirkin, kuma a yi kwaikwayonsa akan wannan abin kirkin. Saboda haka wannan ba wani abu ba ne